Eh, ga nan.
Congrats, matarka ta haihu ta sami
Ha, alhamdulillah. To kwaso mana su mu tafi.
Haka ake yi? Tukunna yanzu ko farfadowa ba ta yi ba.
Eh?
Dr. Fatima.
A'a, yau ke ta ofis ɗin namu kuma?
Wallahi kuwa.
To me ke tafe da ke?
Wallahi an samu matsala ne in gaya miki. Na karɓi aihuwa ne ɗazu kuma sai nake ganin kamar tana da taɓin hankali. Ko za ki iya zuwa mu je mu ganta?
To yanzu tana ina ne?
Tana leburu.
Ok, to bari mu je to.
To.
Duk da dai wannan haihuwar ita ce haihuwar ki ta farko, bai kamata a ce kin yi kuka ba. Godiya ya kamata ki wa Allah da kika sauka lafiya.
Da wannan cikin gara ɓarewarsa da wannan ɗa da rayuwana gara.
Ki haƙuri, ki haƙuri, kin ji?
Ya na gan ku biyu.
Ai an samu matsala ne.
Matsala kuma?
Ta zubar da jini sosai sakamakon jimawa da ta yi tana naƙuda. Tana buƙatar jini da gaggawa.
Ai kawai ki ba mu ita wata haka.
Ba za mu iya ba ku ita ba. Sai dai za mu iya ba ku dama ku ganta amma sai kun kawo mana jini.
Kai a jana ka. A jana sa.
Menene group ɗin jininka?
Group O positive ne dai, bana mantawa.
Jinin ku ba ɗaya ba ne, kai fa?
Ni ma haka ne, O positive.
Kash, an samu matsala domin ita jininta mai wahalar samu ne, O negative ne.
Yanzu ya za a yi to mai abin yi? Ku ba ku da shi a nan, a siya mana a zuba mata.
Ba mu da shi saboda namu leda ɗaya ne kawai ya rage.
To ban da abin ki a zuba mata leda ɗayan mana. Ina laifi an rage ko? Zuba mata leda ɗayan da Allah ki ba mu tafi da Allah. Bai wa Allah.
Kana son matarka kuwa?
A ƙwarai kuwa. Ai na fi santa da duniyar nan ma.
Shi ne kake so kake cewa a sa mata cutakken jini?
Ba na son ɓata lokaci ne. Wallahi tallahi. To ban da abin ki duk ba o ba ne a zuba mata mana. Ina laifi da Allah.
Ina wannan. Idan ka je blood bank ka ba su, za su duba, idan suna da shi za su maka bayani, idan ka dawo kuma sai mu je mu karɓa. Dan Allah ku hanzarta, tana buƙata da gaggawa.
Ka kai je kana da ni bari je wani asibiti.
Ina ne ma?
Ka je na nan ɗin.
To, shikenan.
Dan Allah kar ku jima fa, muna jiran ku.
A
Abin da nake so da ke, ki ɗauki wannan baiwar Allah ki kai ta gidanmu. Zan kira Dr. Usman, zan sanar da shi duk abin da yake da akwai, ke ma zan sanar da ke. Baiwar Allah, ki tashi mu je, don bana so ina mutanen su zo su tare da mu a nan. Haba malam, ya za a yi mata na cikin jinya ku zo ku ɗauke ta bayan kun san jini take da buƙatar ƙari?
Ban fahimce ki ba.
Ai ba za ka taɓa fahimta ta ba.
Kina nufin ki ce mini ba ta nan kenan?
Oho.
Mu je mu duba.
Malam, kaka raina mun hankali mana. Matar da kuma magana ba ta iya yi za ta fita da kanta ne? Wato kun ga mun fita shine kuka biyo baya kuka ɗauke ta, shine za ku zo ku tayar mana da hankali? To ba a nan ba.
Ina zuwa, barin jin gaya oga.
Je ka gaya mun.
Oga, an yanka ta tashi.
Mutuwa ta yi?
A'a.
To me faru?
Oga, asirinmu da yake da tonuwa. Domin kuwa ta gudu.
Ta gudu. Kana nufin amaryata ta gudu? In zauna ban da mata kenan?
To, oga, ba gara ma haka ba. Mu je mu ci gaba da business ɗinmu ko mu nemi kuɗinmu. Auren nan dole ne?
Ba ka da hankali. Da ka tara kuɗi, to abokin cin kuɗin shine mata. Dan zauna babu mace, gara rasa rayuwata. Bari in gaya maka abin da fahimta, ko ka yadda ko baka yadda ba. Wannan nasu ɗin ita ta yi silar guduwar wannan matattawa. Lokacin ta ce mu je mu kawo jini, ba jini take buƙata ba. Tana neman chance ne. Ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka jawo ta zuwa mota. Ina jiran ka a mota.
Okay, sir.
Amma yanzu kawai ki shigo daga ciki sai in kirawo gwaggwanta sai ta miki bayani yadda abubuwa suka faru ko?
La, ba sai na shigo ba, amma me yasa ba ku zo da mace ɗaya wanda za ta dinga kula muku da ita ba?
Idan ka motsa zan harbe ka. Idan kuma ka bari kowa ya fahimci abin da ake ciki, zan kashe ka.
Gaskiya ne. A ci cikin wagar salkin mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikinku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman Ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani, duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimin shi ne ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan, yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masu kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa, duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsala da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya maido ka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala, Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki.
A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina tashin kunne, suna ƙoƙari. Ina tashin kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
Ah to. Ah to yayi kyau.
To mama, Allah ya sa mu a nasara.
Amin.
Baya fasa halinsa. Shikenan.
Hajiya, dan Allah ki rarrashe ta saboda na ga ranta ya ɓaci.
Ai ba ki ce da laifi ba. Ni ce ni da na tura ki. Ba matsala Rahama, je ki abinki.
Au, baki ji gargaɗin da na miki ba sake dawa kika yi ko?
Afnan. Wai ke yaushe zaki yi hankali ne Afnan? Ya kamata ki daina wannan ɗabi'a. Ba na so ba fa, Afnan. Ba na so ba fa.
To ni menene na yi? Kullum a cikin ganin laifi na kike yi.
Wai ke idan kika kama abu ba kya jin bari Afnan? Eh?
To menene kuma na yi? Kullum ni a cikin ganin laifi na kike.
Afnan, ke ce kin cika abin haushi. Abu kalilan sai ki kama mita ki ƙi sakewa. Sai ki tashi ki shirya ga breakfast ɗinki can ki je ki in ba kina so ki makara a makaranta ba ne.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maketa.
Hello Khadija. Ok, shikenan ni ma yanzu nan zan yi wanka. Wanka kawai zan yi na fito, ko breakfast ma ba zan yi ba. Sai na zo makaranta. Ok, to shikenan gani nan zuwa.
Munir akwai
A kin ai ta kan farfesun zaki fara dan da fushinsa na tashi.
ƙaunar da bata san halacci ba.
My lovely dad.
Sorry my happiness. Kar ki damu. Ki manta da batun Hajiya tun daga Alhaji. Sako mi breakfast.
Ina bacci na aka tashe ni.
Ni ce dai na sa ta tashe ki. Yanzu da kika gaya mishi sai sa bulala ya zane ni.
Ni wallahi daɗi, me yasa Umma take min faɗa?
To an taɓa tafiya school ba breakfast ba?
A'a Daddy, ƙawayena suna jira na in naje school na breakfast ɗin.
To, ai akwai cafeteria. In kun je school ɗin ke daga bayan ki duk sai ku yi breakfast ɗin. Bari in baki kuɗi sai ki ƙara.
Thank you, my lovely dad.
My happiness. Ki damu ai duk nema na naki ne, my lovely. My happiness.
Mom. Bye bye.
Yanzu saboda Allah Alhaji, abin da kake yi yayi kyau kenan?
A'a, kar ki yi mata baki. Akwai wani abu wanda take wanda ya sauka daga layi? Me abin lalacewa a ciki? Saboda na bata 20,000 yar guda ɗaya tilo da Allah ya ban, in ban mata ba wa kike so in wa? Wannan yarinyar da ba yarki bace sai in ce ko kishi kike.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba.
Ko zuciyarki tana raya miki musanya aka yi miki a asibiti? Yarinyar guda ɗayan ba mu bata kula ba, me kike so mu yi mata? Duk neman da nake ba nata ba ne? 20,000 common da za a yi sallama in ba da ita shine dan na ba yarinya har ki sake kyashi. Da Allah kar ki sake haka, bana so. Bana so. Zuba mana abin da na saki.
Yanzu Alhaji wannan shine tarbiyyar da ka ba yarinyar nan? Shine kuma kake bata?
Kwarai kuwa, in dai dan in bata 20,000 ne saboda hidimar makaranta yanzu na fara bata.
Shikenan. Sai ka ci gaba da tarbiyyarta a wajen.
Tashi zaki ki tafi bani saboda na gaya miki gaskiya? To wannan na san ta inda zan bullo mata.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora.
Yanzu in na kina gani na kirki za kin nufo ni zaki ture ni?
Ba Allah gyara mun na wuce.
An kya gaba ki wuce. Dala ku ce mun baki baki.
Dakata! Ka san ni wace ce zan ce ka gyara wuce ba za ka gyara ba?
Ina ruwa ke wace ce? Na haifa irin ki, na fa haifa irin ki.
Idiot kawai. Get out, matsa mun!
Ya haƙuri hajiya.
Yarinya ke neman albarka kuwa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Ba ka matsa ba?
Mu je. Kai. Amare ka. Uwar me za ka yi?
Shikenan. Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri.
Daga ka Allah.
Allah baka haƙuri. A je ku duniya ce. Je ka.
Duniya ka gaya mana wani duniya kai.
Allah baka haƙuri.
Za ka yi wani abu ne?
A ba abin da zan yi. Allah baka haƙuri. Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Ba za ku yi albarka ba.
In ci uban wa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Munir akwai zance da ba za a furta ba.
Ke dai ki bari kawai ga zafin rana.
Gaskiya kan bari Allah ni ban taɓa ganin lectures ɗin da ya ban wahala irin na yau ba.
Wallahi. Kya ku nemi magani ki sha tun kafin abu ya zo ya zama serious.
Salamu alaikum. Kaji.
A wasa.
Ya ake ciki? Ah, Excellency. Thank you. Kadi minti ɗaya. I want to see you personal.
A warwasa ya aka yi ne?
Hai, amma ban ji daɗin wannan kallon da ta yi min ba.
Rabu da ita, ka san ita haka take, sai haƙuri.
In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne, kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane, balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwarjini. Tunda nake ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki a cikin makarantar nan ba, kuma bana tunanin zan gani.
Ko?
Haka ne mana. Kin bani dama in zauna?
Aikin banza, aikin wofi. Wai shi har yanzu bai kawo ɗaya motan ba?
Ya ce zai je shawo mai ne ranka shi dai.
Wannan irin sha mai ne kusan awa 2.
Ina son ki kyakkyawa, kuma ba zan nuna gajiyawata ba har sai na same ki insha Allah. Kin kai matsayin da ya dace ki ja ajin ki fiye da haka. Ke fitila ce mai haske kuma sannan tamkar gwal kike, kuma kowa zai so ya zo inda ki, sai dai ba kowa ne ya dace da ke ba. Ni ne na dace da ke, sai yau na samu dalilin zuwa na makarantar nan. Dalilin haɗuwata da ke ne, kuma na san tabbas haɗuwata da ke alkhairi ne. Ko da yaushe zan zamo tamkar baƙo a gare ki, mai zuwar miki da tsaraba iri-iri.
Abokina mai a na ganka a nan haka.
Ba komai, kai kawai nake jira.
To, na kamar kana kallon can, anya ko ba me yake faruwa ne?
Na tsaya ne kawai ina jiran zuwanka ka tafi.
Wallahi muna can muna ta buga da mutanen, ka san dai aka haɗu, ka san aka fara magana ƙwallon ƙafa sai kamar inda ka san ba za a rabu ba.
Shi sa ma ga ban zo gurin ba, saboda babu abin da na tsana illa hirar bal, in ana yi ma ciwon kai take samu, shi sa na jira ka a nan kawai ka zo mu tafi.
To abokina, kamar na ga akwai abin da yake damun ka ko?
Babu komai abokina, inda akwai ai zan faɗa maka sani.
To, shikenan, zan mu je sai mu ci abinci ko?
Ba da wani.
Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Hello? Khadija. Ok, ni na wuce gida ma. Kamar ya. Wallahi wani shashasha ne yake so ya ɓata min rai. Ok, to ku zo gidan ku same ni ma. Ok, to ba matsala, ina jiran ku insha Allah. Ok, ƙawata, ba komai, thanks, na gode.
Da ba za a furta ba, kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Kai sauri ka kai ni gida, na gaji.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho
Ta yaro kyau take ba ta Garko, amma zai san ni wace ce.
bai gane mai zane, balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara.
‘Ya'yana, sannun ku da zuwa.
Yawwa, barka da hutawa.
Ina yini?
Lafiya lau.
An yi lafiya?
Lafiya Lafiya ƙalau, ya makaranta?
Ya gida? Alhamdulillah, makaranta mun kusa fara exam.
Ga waje ku zauna ma.
Duniyar fa na ga ban ganta a falo ba, tana ina ne?
Tana ciki tun da ta dawo makaranta, tana ciki a kwance. Kun san 'yar gata ce.
Ya kamata ta huta ai.
Gaskiya.
Bara mu je mu a huta lafiya.
Yawwa, to sai kun fito, yawwa.
A'a, hutu hutu Hajjaji.
Kina jin daɗi. Ana nan ana hutawa.
To me yafi raina?
Kina hutawa kina jin daɗi.
To me yafi raina?
Ina son haka.
Wai me yasa kika taho da wuri? Kawai saboda wani sai ki kama hanya ki taho?
Ke ma kin sani na tsani kallo da tsiwa.
Ai ko dai, amma abin da nake so ki fahimta shine kin fa kai, kin isa, kin cancanta. Kowa so yake yi ki kalle shi, musamman ma ki masa murmushi. To idan sun kalle ki ai ba laifi ba ne, ni bana ganin laifin su wallahi saboda kin isa.
Taɓijan. Ai kwa duk wanda yake wannan tunanin wallahi ya ɗauko dalaba gammu.
A'a.
Saboda me?
Taɓijan. Saboda zuciyata daban take da kowane irin zuciya, ba kowane irin rauranin kalamai zai rinjaye ni ba.
Ni na sani kamar yadda kike ta musamman, zuciyarki ma ta musamman ce. To kin ga mai samunta dole sai na musamman.
Na gode ƙawata, ke kaɗai ce kika gane ainihin Afnan.
Afnan kullum tana cikin nan, dole na san wace ce ita.
To ya kamata dai gobe mu shiga school tare ko?
Gaskiya ya kamata, an ɗan kwana biyu. Eh, da Allah ya ma maganar material ɗin nan, ni na manta tun ranar da muka yi maganar ba mu sake yawa.
Ni na yi tunanin mata manta ne ai.
Zan duba yiwuwan hakan.
Ki ji wai busy.
Gaskiya kina jin daɗi ƙawata.
Okay, busy.
Ka abokina, ai jiya na ji daɗin baccin nan wallahi, saboda tun da na kwanta shiru kawai.
Kai, to bayan ma ka je ka yi hirar bal.
A to ya za a ka san mu dole sai mun riga mun yi rabal nan saboda
Inda baka yi hirar bal ba, ai abin daɗi zai ma baccin ka za ka yi successfully.
wallahi mun riga mun saba, saboda ka san me abin da ya sa mutumin ya zo ai jiya gaba ɗaya dama mun ɗaya ba sani.
Wa?
Ai ya dawo, ka san ya dawo daga yayi tafiya ya dawo, shi yasa muka ta yi.
Ehe. Eh, gaskiya ne.
Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Abokina, abokina, wannan irin tande kake haka mai zurfi haka?
Abokina, wannan ita ce yarinyar da nake baka labari.
Wannan?
Eh.
Ta to kar ka soma.
Me yasa?
To ai duk abin da kake so ka sanar da kuma abin da kake faɗa min kuskure ne.
Wane irin kuskure fa?
Saboda ba tsaran ka bace. Saboda wannan yarinyar da kake gani ba ta da mutunci, kuma duk garin nan ba wanda ya kai ubanta kuɗi, dan babanta kuɗi ne shi kamar ƙaruna, in ya ɗaure ka sai igiya ta yi saura wallahi. Domin ya tsani talaka, kawo kuma daga cikin talakawan. Domin mu kana ganin abin da za mu ci ma wani lokacin wahala yake mana.
Ba zan iya ba.
Aiko ya zama dole ka iya.
Sabida me?
Saboda ba tsaran ka bace. Saboda wannan yarinyar shagwababbiya ce kuma yar gata ce, ita kaɗai mahaifinta ya haifa. Saboda haka idan kana son kanka da arziki kuma baka so a kore mu daga makarantar nan, ba ta shekarun da muka yi na baya a banza, to ka ƙyale yarinyar nan.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kanka ne, so fassarar binne.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango sau ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.